Iya adadin da marigayiyar ta ɗibo a bayan ƙasa ya zo ƙarshe, da aka ya zama wajibi ta koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya ji kanta ya gafarta mata, idan tamu ta zo ya samu cika da kyau da imani. Hukumar kula da lafiya daga matakin farko ta ƙaddamar da shirin allurar rigakafi ga kusan yara miliyan 2.5 a shirin ta yunkurinta na sabunta allurar rigakafin cutar shan inna, wanda aka tsara fara gangamin a ranar Asabar 29 ga watan Maris. Wani jami'in wayar da kai ta fuskar kiwon lafiya, Isa Yusha'u, ya sanar da haka a lokacin wata tattaunawar manema labaru da ya gudana a nan Kaduna. Yana mai cewa aikin zai gudana ne tsawon kwanaki 4, biyu bayan ƙarin kwanaki 2 da aka yi don tabbatar da samun nasarar gudanar da dukkanin aikace-aikacen da kuma tabbatar da ganin cewa duk yaran da suka cancanta su samu allurar rigakafin sun kai ga samu. Taron gangamin dai zai ƙunshi ƙananan yara tun daga matakin jarirai har zuwa 'yan ƙasa, har zuwa ga 'yan watanni 59, wato ƙasa da shekara 5, a unguwanni 24,000 na jihar Kaduna, tare da ma'aikatan kiwon lafiya ta fuska allurar rigakafi da kuma kayayyakin aiki da suka shafi hakan, ganin sun kai ga yankunan da ake da buƙata. Shirin dai wani manufa ne ko kuma wani ɓangare ne wanda ya tara jihohi, haɗa jihohi 14, ciki har da jihar Kano da jihar Katsina da jihar Niger, akwai Yobe da Adamawa da Bauchi da kuma Gombe da Jigawa da Kwara da Nasarawa, wanda za a bi gida-gida a wa'innan jihohin ta hanyar kama daga mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 don kai ga bunƙasa sha'anin kiwon lafiyarsu. Ya kuma buƙaci iyaye da sauran masu ruwa da tsaki da su gaba da yaransu ga allurar rigakafin, wanda da cewa allurar rigakafin cutar polio ta kasance wata mai matuƙar muhimmanci ta yakar cutar shan inna. Ya kuma bayyana cewa daga cikin abubuwan da suka faru a lokacin sun hada da tambayoyi da kuma ansoshinsu.
Akwai wani burbushi na ciwo wanda ya so ya kama da shi, wanda kuma muna jin tsoron idan ba a tsaya a mai da hankali wajen tabbatar da ana kare yara ta hanyar rigakafi ba, to yana iya juye kuma ya zo ya mana illa. A wannan shine yasa muke ta wannan ƙoƙari. Kuma shi wannan nau'i na ciwo, a ko a shekaran da ya wuce mun samu bullan irin shi a kusan Kano kuma kusan guda biyar. A kuma yanzu a cikin wannan shekaran an samu bullan wannan nau'i a jihohi irin su Kebbi da Zamfara da Sokoto har da Kwara. To kaga mu Kaduna muna tsakiya, kuma cibiya ce ta arewa, wanda kusan duk wanda ya baro kudu zai je arewa yakan biyo ta Kaduna, haka wanda zai tafi kudu kuma tana yake wuciya. Kuma wannan ciwo ne mai yaɗuwa, shi sa muke mai da hankali wajen ganin cewar an tabbatar da kowane yaro ya samu wannan kariya. To muna sa ran za mu yi wa yara akalla kusan miliyan 2.5 wannan rigakafi a wannan jiha tamu ta Kaduna.
Gidaje nawa?
Na sa akalla akwai unguwanni sama da 28,000 wanda muka samu muka kidaya.
Aikin gangamin da zai fara ne daga ranar 29 ga watan Maris zuwa ranar 3 ga watan Afrilu, tare da jami'an kiwon lafiya da ƙarfafa gwiwar ganin cewa an bunƙasa rage-ragen samun matsaloli, musamman ta fuskar cutar shan inna ƙananan yara, da kuma bunƙasa sha'anin lafiyarsu. Babban hafsa.